الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أزكى البشرية محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan rana wacce take mai tarihi, yammaci na Lahadi mai yiwa ya zama 27 ga watan Almuharram, shekarar hijira 1448, wadda kuma a lissafin boko mai yiwa yau a ce 10 ne, 17 ga watan Julai shekarar miladiya na 12 ga Julai miladiya shekara 2026, muka haɗu don taya junanmu murnar haifuwar ya mace wacce muka yi mata suna Ummu Aban Mansur Isa Yalwa, wadda muka samu ta hanyar antinmu Zainabu. Allah Ta'ala ya ƙara albarka. Ba yau ce ranar suna ba, amma yau rana ce ta a haɗu a karya ƙashi, a sha zoɓo da kunun aya, a sha kunun zaƙi da sauran abubuwa, a taya wannan ya addu'a da fatan alkhairi. Abokina Mansur Isa Yalwa, Allah ya masa baiwa ta haifuwar 'ya'ya mata. Na tadda malamata, Malama Aisha, domin mata ce ga malamina Malam Abdulrafi, wadda kuma ta zame masa turke da garkuwa a gidansa. Ai matar malaminka malamarka ce, kai takan zama uwarka don gacen uwar ma. Allah Ta'ala ya muku albarka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba wa mazajen kula da na karantarwa. Mami uwarmu Malama Aishatu Shehu Awak, wadda malaminmu Malam Ja'far Muhammad Adam miji ne a gare ta. Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansa da rahama. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya alaƙar ki da shi ta zama alaƙa ce har gidan aljanna. Malama Aisha, matar malamina Malam Abdulrafi, Allah Ta'ala ya ƙara rayuwarsa albarka, ya ƙara masa lafiya. Allah ya ƙara amfanar da al'ummar musulmi da iliminsa da naki baki ɗaya. Abokina Mansur Isa Yalwa, Allah ya masa arzikin 'ya'ya mata. Na tadda malamata tana magana akan a irin falalar da 'ya'ya mata suke da shi. Gaskiya ne. Ba dan kar ku ce na muku zaƙin baki na yi ƙarya ba, saboda na samu kaina a tsakankanin mata, da sai in ce mace ta fi namiji albarka. Lokacin da Imra'atu Imrana ta samu juna, tana tsammanin namiji, saboda duka burinta akan namiji yake, tsammaninta wato ba haifuwa wacce take mafi nasara a haifi namiji. Don haka ta yi tsammanin namiji, ta yi wa Allah bakance da alwashi akan namiji. Sai da ta haifu sai ta ga mace ce, domin lokacin ba a scanning. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa. Sai da ta haifu ta ga mace ce, sai ta koka wa Allah, ya Ubangiji, mace na haifa, walaysa dhakaru kal unsa, gashi kuma mace ba kamar namiji ba. Wannan mata ita ce Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ta zama abin nunawa a tarihi, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To hakan nan Allah Ta'ala yake sanya mata suke haifan mazaje, suke renon mazaje, suke kuma taimako su dafa wa rayuwar mazaje. Masu hikima suna cewa duk namijin da ya yi nasara to akwai goyon bayan mace. Allah ya mana arzikin ya mace, an mata suna Ummu Aban. Ummu Aban sahabiya ce. Ummu Aban muna da guda biyu. Akwai Ummu Aban sahabiya, Ummu Aban sahabiya matar Uthman dan Affan, wacce ta haifa masa Aban ibn Uthman ibn Affan, sahabiya ce.
Matar Khalifatul Rashid Uthman ɗan Affan. Akwai Ummu Aban bintu Utba ibn Rabi'a ibn Abdishams, wanda ina tsammanin abokina da ita yake. Ita wannan Ummu Aban, bayan mijinta ya rasu, an yi wani abun mamaki game da ita. Sai aka zo ana takarar aurenta. Umar ɗan Khattab ya ce yana so, Ali bin Abi Talib ya ce yana so, Azubair bin Al-Awwam ya ce yana so, Talha bin Ubaidillah ya ce yana so. Su nawa? Su huɗu. Idan na ce ki irgo mun sahabbai 10 da aka musu albishir da aljanna, za ki samu hudun nan a cikinsu. Dukka waɗannan guda hudun an musu albishir da aljanna. Kowa ya fito ya ce Ummu Aban yake so, in ba Ummu Aban ba sai rijiya. Ita kuma ta dubi kowanne ta darje, ta dubi bawan Allah sahabi kamar Umar ɗan Haɗabi, ta ce bai yi mata ba. Ta dubi mai ilimi, mai daraja, mai shila irin Ali ibn Abi Talib, ta ce bai yi mata ba. Ta dubi Az-Zubair ibn al-Awwam, dattijo mai kunya, ta ce bai yi mata ba. Waye miki a cikin hudun nan? Ta ce Dalhatu. Da haka Talhatu ibn Ubaidillah radiyallahu ta'ala anhu shine ya aure Ummu Aban. Allah ta'ala ya wa Ummu Aban albarka da sauran 'ya'yan da muka haifa da dukkan wanda yake wannan wuri, da wanda suke manyan kujeru da wanda suke ƙananun kujeru. Allah ta'ala duka ya muku albarka, mai da kowa gida lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya haifuwa da muke haifuwa ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da ita, ya zama haifuwa ce wacce za ta yi al'ummar musulunci amfani duniya da gobe kiyama. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.